الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar yau takenta shine mabuɗan gaibi da kuma fa'ida da musulmi kan samu idan ya fahimci haƙiƙanin abin da ake cewa gaibi da kuma makullansa. Wannan rana ta yau ta dace da 28 ga watan Agusta, shekara 2026, wanda ya yi daidai da 15 ko wani abu makamancin wannan ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448 miladiya. Ya ku bayin Allah, bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku al'ummar musulmi, Allah madaukakin sarki yana cewa, alhalin shi ne mafi gaskiyar masu faɗar magana, babu abin da aka baku na ilimi face ɗan kaɗan. Duk yadda mutanen duniya ko ɗan adam ya kai wajen bincike da samun ilimi na fasaha da ƙere-ƙere da ci gaba da ake ganin an samu ta fuskar technology da abin da ya kama da wannan, iliminsa ba zai wuce iyaka ta wannan aya ba. Idan aka kwatanta ilimin ɗan adam da ilimin Ubangiji, to bai wuce abin da tsuntsu yake sauka a cikin teku, wadda Allah kaɗai ya san girmanta, ya tsotsi ruwa da bakinsa, wato minƙar ɗinsa, ya ɗan tsotsi ruwa haka ya tashi. To ilimin ɗan adam bai wuce wannan ba idan ka kwatanta shi da ilimin Allah. Ba na ilimin Allah, ka ɗauki misali kamar ilimin teku ɗin ne, kamar ruwan tekun ne. Shi kuma tsuntsu ɗin abin da ya ɗan ɗiba, to shine ilimin da ɗan adam yake da shi. Ya ku bayin Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala don ya nuna gajiyawar ɗan adam da kuma ƙarancin iliminsa, sai yake ɓanci kansa da wa'insu ilmoma wanda ɗan adam ɗin ba zai taɓa saninsu ba har ya bar duniya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wajen Allah ne makullai, mabuɗai na gaibi suke, babu wanda ya san su sai shi. Suratul An'am, aya ta 59. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sake faɗa a cikin Suratul Luqman cewa haƙiƙa Allah a wajensa ilimin alƙiyama yake, yaushe ne alƙiyama za ta tsaya. Wa yunazzilul ghaith, Allah shine yake saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wata rai da ta san me za ta aikata gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wace ƙasa, a wane wuri za ta mutu. Hakika Allah shine mai cikakken ilimi kuma masani. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mabuɗan gaibi, makullan gaibi guda biyar ne, babu wanda ya san su sai Allah. Sai ya karanto wannan aya ta ƙarshe a cikin Suratul Luqman.
Cewa Allah shi kaɗai yake da ilimin yaushe alƙiyama za ta tsaya, shi kaɗai yake da ilimin ruwan sama da ke sauka, yaushe za a yi ruwan, menene adadin abin da zai sauka na ruwan, waye da wace halitta za su amfana da ruwan, ina ne makomar ruwan, Allah kaɗai ya sani. Sannan Allah kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifa, mace ne ko namiji, ‘yan biyu ne ko guda ɗaya ne. Duka wani zai ce ai bincike na zamani ya nuna ana iya sanin wannan. To amma ɗan gajere ne ko dogo ne, fari ne ko baƙi ne, mai arziki ne ko talaka ne, ko average ne, tsaka-tsaki ne, ko a'a shugaban ƙasa ne ko mai gadi ne, shekara nawa zai yi, ‘ya'ya nawa zai haifa, ‘yar gidan wa zai aura, ita kuma dawa dawa za ta haifa, a wace anguwa za su zauna, yaji nawa za ta yi, saki nawa zai mata, Allah kaɗai ya san wannan. Don haka ko da an san abin da za a haifa, an ce namiji ne ko mace ne, amma dai Allah shi kaɗai ya san hakikanin abin da ke ciki. Sannan kuma Allah shi ya san wato abin da mutum zai aikata gobe. Kana da naka schedules, kana da naka schedules, kana da naka plans, to amma abin da ka tsara ɗin shine zai wakana? A'a, Allah kaɗai ya sani. Sannan babu wata rai da ta san haƙiƙanin inda za ta mutu sai Allah. Al-Imam al-Qurtubi, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda sunansa Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, a cikin littafin sana al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, a ƙarƙashin wannan aya ya kawo cewa al-Imam Muqatil yana cewa inna hadhihi al-ayata nazalat fi rajulin min ahli al-badiya. Wannan aya ta sauka ne ta sanadiyar wani mutum ba ƙauye, balaraben ƙauye, sunansa Alwarithu ibnu Amr ibnu Haritha. Ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, matata tana da juna biyu, ka bani labari me za ta haifa. A garinmu ana fama da fari, gaya mini yaushe za a saukar da ruwan sama. Na san abin da ya faru jiya, na san abin da ke faruwa yau, to ka bani labari, kuma na san radda aka haife ni, yaushe zan mutu. Sannan kuma na san abin da ke faruwa, abin da ya faru a jiya, na san abin da ya wakana ɗazu da safe, yanzu ma ina da labarin abin da ke faruwa, ka gaya mini me zai faru gobe. Sannan ka bani labari dangane da alkiyama, yaushe ne, don idan akwai abin da ya kamata in yi, in yi ƙoƙari in ƙara sakar ta zo ban gama ba. Balarabin ƙauye abu ne mai sauƙi a wajen ya wannan tambayar, domin su ƙauyawa dama wato duk wani abu na wauta to an fi samu a wajensu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya siffanta shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Sai bai ce da shi komai ba, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya domin a bawa wannan mutum amsa cewa duka tambayoyin da ya yi Allah kaɗai ya san amsarsu. Haka an ruwaito wani Bayahude yana ganin kamar cewa shi masani ne na Attaura da Injila, kuma yana da'awar ilimin bokanci, ya san ilimin taurari. Sai ya zo wajen Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa da shi, in shi ita, idan ka so ya kai Abdullahi ɗan Abbas, nabbatuka najma binik, zan baka labarin taurari wato na ɗanka. Ka san wanda suke da'awar sanin ilimin taurari za su ce maka ai ɗanka bai dace da wance ba, domin shi taurarinsa ma'i ne, ita kuma taurarinta nari ne. To haka za a riƙa baka wasu calculations da wasu rumus a hargitsa tunaninka. Sai wannan Bayahude ya ce da Abdullahi ɗan Abbas, in kana so zan baka labarin taurarin ɗanka, wa annahu ya mutu ba da asharata ayyam, nan da kwana 10 zai mutu, wa annaka la tamutu hatta ta'ama, kai kuma ba za ka mutu ba sai ka zama makaho.
Wa ana, ni kuma, la yahulu alayya alhawlu hatta amut, shekara ba za ta zagayo ba sai na mutu. Kaga ya kashe kansa, ya kashe Abdullahi dan Abbas, ya afuwan, ya kashe dan Abdullahi dan Abbas, sannan ya makantar da Abdullahi dan Abbas. Ƙala, sai ya ce, in ji Abdullahi dan Abbas kenan, ya ce to na ji duk ka faɗi wa'innan kuma ta iya su faru, amma aina mautuka, ina mutuwar taka, a ina ne za ka mutu, gaya mini. Faƙala la adari, ya ce eh to wannan kan ban sani. Faƙala ibn Abbasin, sai Abdullahi dan Abbas ya ce sadaqallahu alazim, Allah ya yi gaskiya. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai da ta san ina za ta mutu. Masu riwaya suka ce faraja ibn Abbasin, sai Abdullahi dan Abbas ya koma gida kuwa, fawajada banahu mahmuman, sai ya samu ɗansa yana fama da zazzaɓi. Wa mata ba'da asharati ayyam, sai kuwa aka yi kicibis ya mutu bayan kwana 10. Wa mata al-yahudiyyu qabla al-hawl, ba yahude shekara bata zagayo ba sai ya mutu. Abdullahi dan Abbas kuwa da ma mun sani a tarjamarsa bai bar duniya ba sai da ya makance. To amma me yasa malamai suke kawo wannan? Dan a nuna fadar Allah cewa din wa'innan abubuwa guda biyar shi kadai ya san su. Domin in ka kalli wa'innan dukkaninsu babu abin da aka fada cikin abubuwan da Yahudi ya fada. Allah cewa shi ya san alkiyama za ta tsaya, shi yake saukar da ruwa. Ba Yahudan bai ba da clarities da kuma statistic na saukar ruwa da duk abin da yake da alaka da wannan ba. Sannan na uku, abin da za a haifa, ba Yahudi bai iya yi bayanin wannan ba. Sannan na huɗu, me mutum zai aikata gobe, ba Yahudi bai faɗi wannan ba. Na biyar, ina mutum zai mutu, nan ma ba Yahudi bai faɗi wannan ba. Ya ku bayan Allah masu girma, ilimin gaibu, ya ku bayan Allah masu girma, abin da ake cewa gaibi shine ma ghaba anil absari wala yudrikuhu alhawas ko wala yudraku bil hawas. Duk abin da ido baya ganinsa, sannan ba a iya riskarsa ta alhawasul khams. Akwai abin da ake cewa alhawasul khams, shine ba a iya jin sautinsa. Yanzu wannan jan ɗin da ake jin sautinsa ba gaibu ba ne, domin kana jin me? Sauti. Sannan ba a iya taɓa shi, ba a iya ganinsa, ba a iya ɗanɗana shi, ba a kuma iya sunsunarsa. Wannan su ake ce alhawasul khams. Duk abin da ba a iya riskansa ta wa'innan hanyoyin guda biyar sai a ce gaibu ne. An gane? Yanzu ka kamar atom da ake fada, ai ana iya riskarsa ta hanyar amfani da wata na'ura da za ta yi zumin ta ƙara ma abin mai girma, to bai zama gaibi ba kenan. Abin da ake cewa gaibi, ma ghaba anil absar, ma ghaba anil absar wala yudraku bil hawas. Wato duk abin da ido baya iya ganinsa kuma ba iya jinsa bil hawas, baka iya taba shi, baka iya sunsuna shi, baka iya dandana shi, baka iya jinsa, to wannan shi ake cewa gaibi. Iktasallahu ta'ala bihi, Allah kadai yake banta da wannan. Dan haka fala ya'lamuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Wani mala'ika makusanci ga Allah kamar mala'ika Jibril ba zai san wannan ba, haka wani annabi ko manzo ba zai san wannan ba, sai fa abin da Allah ya sanar da wasu daga cikin manzanninsa. To daga nan kuma abin ya tashi daga gaibi gare su ya koma ilimi, kamar yadda Allah ya faɗa, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, sai ya ce illa man irtada min rasuli. Ya ku bayan Allah masu girma, magabata daga cikin sahabbai da wanda suka biyo bayansu na wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fahimci me ake nufi da mabuɗan gaibi. Sun gane cewa faɗar Allah Maɗaukakin sarki indahu ilmu sa'a, ma'ana ita ilimin alƙiyama shine mabuɗin lahira. Da haka babu wanda ya san yaushe ne. Shi yasa hatta mala'ika Jibril da ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wancan hadithi sananne, ya ce fa akhbirni anis sa'a, ka bani labari dangane da alkiyama. Sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ai wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba. Haka dama Allah ya faɗa, Yana cewa qul la yujalliha liwaqtiha illa hu, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana marsaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fis samawati wal ard, har zuwa ƙarshen aya a cikin suratul Araf. Allah ta'ala ya ce shi kaɗai ya sani, ba wanda zai iya yaye shamaki dangane da alƙiyama ta bayyana ƙarara. Haka ya faɗa, wato yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, sai Allah ya ba da amsa ila rabbika muntahaha. Mabudi na biyu na gaibi shine inzalul ghaith, saukar ruwan sama. Shi kuma saukar ruwan sama mabudi ne na rayuwa ga dukkanin halitta. Duk wata halitta da ka sani, to Allah ta'ala ya sanya rayuwarta tana da alaka da ruwa ne, ma'ana an samar da ita daga ruwa ne. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. To kenan Allah shi kadai yake da ilimin wannan mabudi, domin ko da an yi hasashen cewa za a yi ruwan sama an jima ko gobe, to amma bayanan ruwan sama din tun daga farko har ƙarshe ba a san wa ya sani ba sai Allah shi kadai. Ya ku bayan Allah, na uku, sanin abin da ke cikin mahaifa Allah kaɗai ya sani. Babu wanda zai iya baka cikakken bayani na abin da za a haifa sai Allah. Ko da an auna an ce namiji ne ko mace ne ko ‘yan biyu ne, to amma duka wa'incan bayanai ba wanda ya sani sai Allah. Kamar sanin dogo ne, gajere ne, fari ne, baki ne, mai arziki ne, talaka ne, mata nawa zai aura, shekara nawa zai yi, da wane gari da wane gari zai je, da ina da ina kafarsa za ta taka, da wani abinci da kaza da kaza zai ci, Allah kaɗai ya sani. Ya ku bayan Allah, babu wanda ya san me zai aikata gobe sai Allah, domin Allah shi kaɗai ne yake da ilimin wannan. To shi yasa sai ya zama mabuɗi na wato fica ɗinka, mustaqbal naka, to Allah kaɗai ya san wannan. Ma'ana ba za ka san me zai faru gobe ba. Rashin lafiya za ta kama ka, za ka samu, za ka rasa, wata jarrabawa za ta same ka, Allah kaɗai ya sani. Daga cikin makullan gaibi, makanul maut, inda ɗan adam zai mutu, wa huwa fatihatu qiyamatul insanil khassa. Shi wannan makulli ne da yake buɗe wa mutum alƙiyamarsa wadda shi kaɗai yake ɓanta da ita. Ƙa'ida ce, man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya. Fakan min mu'ammilin, wato sau nawa ne mutumin da yake da guri an yi dufana fi ardin, idan ya mutu a rufe shi a wata ƙasa, tuqbadu ruhuhu fi ukhra, amma sai a karɓi rayuwarsa a wani wurin da ba wannan ba. Al-Hafiz Abul Qasim At-Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir ya ruwaito a cikin Musnad na Usama dan Zaid, ya kawo isnadi har zuwa ga Usama dan Zaid cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ja'ala Allahu maitata abdin bi ardin, Allah bai taɓa sanya mutuwar wani bawa a wani wuri ba, a wata ƙasa, illa ja'ala lahu hajatan fiha, face sai an sa masa buƙatar wani abu a wurin, ta yadda ba sidi ba sadada, bai taɓa zuwa ba, kawai sai ya wanke kafa ya ce bari ya je waje kaza. Sai an sa mashi buƙatar wani abu a wurin wanda zai kai shi wurin don ya mutu a wajen, kuma duk abinsa sai ya mutu a wurin. Ko jiya wani yake ban labari, ya ce wani chief judge, babban alkali, ya je Cairo a mashi check up, lafiyarsa kawai ya je a bincika lafiyarsa ne. Abun mamaki, kawai sai ya wuce lahira, domin an kaddara masa wannan nan ɗin zai mutu a wannan asibitin, a wannan gadon asibitin, a wannan kaza ɗin nan zai mutu. Shi yasa magabata suka kasance sun fahimci wannan aya da saƙonnin da take ciki, sai suka ƙudurce cewa Allah kaɗai yake da ilimin wannan abubuwa. Abdullahi ɗan Masaud yana cewa an sanar da annabin ku komai, amma banda abubuwa guda biyar, su ne wa'innan. Qatada ibnu Di'ama ibnu Qatada Sadusi, Allah ya masa rahama, daga cikin manyan tabi'ai, yana cewa abubuwa ne da Allah kaɗai yake banci kansa da su, bai sanar da wani mala'ika makusanci ba ko wani manzo annabi. Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, tana cewa man za'ama anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yukhbiru bima yakunu fi gadin faqad a'zama 'ala Allahi al-firya. Duk wanda ya riya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Yana ba da labarin abin da zai faru gobe kafin Allah ya sanar da shi, ko ya da'awar manzon Allah ya san gaibi, to ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah maɗaukakin sarki. Ya ku bayin Allah masu girma, amfanin sanin wa'innan makullai na gaibi da kuma fahimtar abin da ake cewa gaibi shine zai gadar maka da yaƙini tabbatacce ga mahaliccinka subhanahu wata'ala. Sannan kuma zai ƙara baka sakankancewa cewa duk abin da Allah ya ƙaddara maka to sai ya same ka. Duk abin da Allah ya rubuta maka to wannan abun sai ya same ka. Wa nu'minu bil lawhil hafiz wa ma jara bihi al qalamul ma'muru aqadan mu'athala. Faqad jaffat al aqlam wal kullu ka'inun falan yastati' al mar'u tabdila majtala. Wa kadha arshuhu wa kursiyyuhu alladhi alayhi istawa qad jaa wahyan munazzala. Wa iyyaka wat ta'wila fi dha wa la takun kaman zada laman ba'da wawin fa akhtala. Mun yi imani da abin da yake cikin Lauhul Mahfuz, abin da Allah ya rubuta, da duk abin da alƙalamin ƙudura ya riga ya rubuta mana tun kafin mu zo duniya, arzikinmu, ajalinmu, wato duk wani abu da zai faru da mu an riga an rubuta. Ya ku bayin Allah masu girma, ya ku bayin Allah masu girma, idan muka fahimci wannan sai mu gane cewa ba mu da buƙatar zuwa wajen masu ilimi ko masu da'awar sanin gaibi. Ba mu da buƙatar zuwa wajen boka ko malamin tsibbo ko malamin duba. Ba mu da buƙatar zuwa wajen wato masu dabaru, wanda ake cewa mutumin da asali bai ma san abun ba, amma kuma ya zo ya riƙa da'awar cewa me ya sani, domin ya karɓi kuɗi a wajenka ko ya karɓi kuɗi a wajenta. Ya ku bayin Allah, mu sani ba mu da buƙatar zuwa wajen mutumin da zai ce mu ga hannunka. Idan ya kalli tafin hannunka sai ya ce to kai kam wannan mai arziki ne, a kai kam akwai matsala. Ko ya ce kawo man takalminka guda ɗaya, ko ya ce kawo ₦100 ko ₦500, da ka ba shi sai ya fara gaya maka abubuwa dangane da kai. To tambaya a nan, idan ya gaya maka zai iya canza abin? Sai ya gaya maka cewa abu kaza da kaza da kaza da kaza za su faru, zai iya canza maka kaddara din? To me amfanin gaya maka? Ya hana ka barci? Me amfanin? Babu wani amfani, ya ku bayin Allah. Da haka Allah kaɗai yake da ilmomin wa'innan abubuwa. Da haka mu nisanci zuwa wajen bokaye, malaman tsibbo, miyagun malamai kenan, wanda suke da'awar sanin abin da zai faru, ko kuma su ce maka an maka kaza, an maka kaza. Mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah. Mu sani cewa ƙaddara kowane bawa, Allah ta'ala ya riga ya ƙaddara mashi ita, kuma wallahi Allah ya rufe ta, ya ɓoye ta, ba wanda ya santa. Fa aqdaru rabbi sirruhu qad tawahu fil bariyati la yabdu fayudra wa yuqala. Wa dhakum bi anna al-ilma ilmani mujadun wa mafquduhu wal kullu fi an-nazmi qad suhida. Dan haka fala tadda'i hadha wala tunkiri alladhi ata qablahu fal kufru fil kulli usila. Ƙaddarorin bayi na Allah sirrin Allah ne, ya riga ya ɓoye sirrin, ba wanda zai iya sanin wannan sirri sai Allah. Kuma da Allah zai bayyanar da ƙaddararka, da baka zauna lafiya ba, da duniyar baka ji daɗinta ba, da ka kwana cikin zulumi, da ka rame, da cututtuka sun halakar da kai tun kafin lokacin mutuwarka. Domin kullum za ka zama kana kwana cikin zulumi da fargaban ashe gobe ne za ka yi accident, za ka yi ta zulumin ashe sati mai zuwa ne za ka mutu. To sai Allah ya ɓoye. Don haka la ya budu, ba za ta taɓa bayyana ba ƙaddarar ka, fayudura wa yuqala, ballantana a ga a santa a fahimce ta. Ya ku bayin Allah, idan muka gane wannan sai mu zamanto muna da yaƙini mai kyau dangane da Ubangiji mu subhanahu wata'ala. Kawai mu yi addu'a, mai riko da sababi, kar mu manta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya zo wajen boka ko wanda yake da'awar sanin abin da ya wuce, wato fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaskata ya cikin abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. To wannan ya kafurta, ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka mu nisanci wannan, ya ku bayin Allah. A wani hadisi aka nuna in mutum bai gaskata ba to zai yi sallah ta kwana 40 ba a karɓa.
Don haka mu dogara ga Allah. In akwai abin da kake ji ma tsoro, ka tashi cikin dare ka rinka sallah, kana zubar da hawaye, kana kuka, kana roƙon Allah. To sai Allah ta'ala ya canza wannan abun a iliminsa na gaibi, sai ya canza shi daga abin da kake ji ma tsoro zuwa ga abin da zai zama maka alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da alkhairi a rayuwarmu. Daga ƙarshe, ya ku bayan Allah, muna yi wa juna ta'aziyya na babban rashi da wannan masallaci ya yi, rashin malami kuma ɗaya daga cikin tsofaffin limamai na wannan masallaci, a Sheikh Awwal, wato Malam Awwal da aka fi sani da Malam Awwal Police Barrack. A Sheikh Awwal wanda yake a Police Barrack, an fi sanin shi da Malam Awwal Police Barrack. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Allah ta'ala ya amshi abin da ya yi wa addini da al'umma na hidima. Wannan bawan Allah yana cikin malamai limamai na wannan masallaci, ya kwashe rayuwarsa yana hidimta wa al'umma har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya jarabce shi da rashin lafiya wadda aka ɗan ɗauki lokaci ana ta fama da jinya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, jinya da ya fama da ita, Allah ta'ala ya sa ta zama masa kafara. Allah ta'ala ya jibinci lamarin bayansa. Allah ta'ala ya shirya masa zurriyarsa, ya shirya mana zurriyar mu gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba wa iyalinsa da 'ya'yansa da mu kuma da sauran al'ummar musulmi haƙurin wannan rashi. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in bada fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati musabbihati bi qudusi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, fa qala azza min qa'ilin subhana: inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين.